فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 17, tun daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan." Allah ya ce iyaka abinda kuke bautawa koma bayan Allah gumaka ne kawai, ababen bauta ne wadda ba su cancanta a bauta musu ba. Wa takhluquna ifka, kuna ƙirƙiran ƙarya ne kuna jingina shi ga Allah. Wani ya cancanta a bauta mishi ko a juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, ƙarya ne. Wa takhluquna ifka, sannan abinda kuke bautan nan ƙire ne irin naku da kuka ƙirƙira kuka jingina shi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, Allah ya ce lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba, duk kankantan arziki. Fa rizqa shi kaɗansa. Gare so idan ka mallaki gida, ka mallaka sanadin mallakan arziki da kake ne ko yallaɓoi, sai ka ga wani ya mallaki kwatankwacin irin abin da kake da shi ko ma ya fi naka, kuma shi bai san wannan mai gidan kan ba. Wannan ya nuna ba mai gidanka yake bayarwa ba. Fabtagu inda Allahi rizqa. Duk kazar-kazar ɗin nan da kai ka wannan riko ne da sababi, amma mai azurtawa shine Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa, wa abuduhu washkuru la, ku kaɗaita shi da bauta, ku yi mishi godiya akan ni'imar da ya muku. Ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Cikin jawaban Annabi alaihi salatu wassalam ga mutanensa, ci gaba da cewa:
الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukadhibu, Allah ya ce to amma in kun ƙaryata ko mutanen Makka, duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kun ƙaryata shi, faqad kazzaba umamun min qablikum. Allah ya ce to al'ummomi da suka gabace ku da yawa, Allah ce su ma sun ƙaryata. Ba shi ba ne farau, ba a kansa aka fara ƙaryata manzo ba, ba a kansa aka fara yunƙurin kashe manzo ba. Faqad kazzaba umamun min qablikum. Allah ya ce al'ummomi da suka zo kafin ku sun ƙaryata annabawansu da manzanninsu. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Allah ya ce to ba abun da ke kan manzo, ba abin da aka wajabta wa manzo sai ya isa saƙon Allah ya ne. Wannan ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, wannan dama ba aikin manzo ba ne. Aikin sa saƙon ko shi da shi isarwa, kuma shan isarwa, a yi bayani, cikakken bayani. To yanzu tun da ka ji kuma ka fahimta, ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, kai ta shafa. Fadhakkir innama anta mudhakkir.
إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir, ka yi gargaɗi, ka faɗakar, ka ja kunnen mutane. Innama anta mudhakkir, iyakar aikin ka gargaɗi. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce ba mu sa ka tilasta ma wani ko shi a gaba sai ya aikata abin da ka faɗa. Kai dai ka isar, kai dai ka isar. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Ba abun da ke kan manzanni ko manzo da Allah ya aika zuwa ga kowace al'umma sai ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi gamsasshen isarwa. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka duk abin da ake faɗan nan, wannan Allah na rarrashin zukatan manzanni, musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine manzo na ƙarshe. Duk abin da ya fuskanta na ƙalubale, duk abin da ya fuskanta na turjiya, Allah ya ce mishi manzannin da suka gabace ka su ma sun fuskance shi, su ma sun fuskance shi. Idan jifa ne, an jefi manzanni da yawa. Akwai manzannin da kashe su aka yi, akwai waɗanda ƙaryata su aka yi, akwai wadda dukansu aka yi. Shikenan kuma duk ya wuce. Yanzu kowa abin da ya rage ya je ya girbi abin da ya shuka. To sai Allah ya ce,
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayi ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ke faran halitta, ma'ana yadda Allah ya ƙirƙiri halittu daga farkonsu. Yadda ya yi kan nan ba sumfuri ya gani a wajen wani ya yi ka ba. Dukkan halittu haka Allah ya ƙirƙire su, ba ya gani ba ne a gun wani, ba wani ne ya nuna mishi ba, ba wani ne ya taimaka mishi ba. Ai ka san wanda ya halicce ka ƙwararre ne. Allah ya sa mu dace. To Allah na jan hankalin mutane zuwa ga irin waɗannan ayoyi manya-manya. Duk wannan na daga cikin bayanan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa mutanensa. Yanzu wannan martani, wannan jawabai ya cancanci idan an zo martani a ce za a kashe mai wannan bayanan? To haka ne. Shi yasa idan mutum ya fahimci addini, Allah ya mishi goma ta arziki. Ci Sai dai ya yi butu fahimtar da shi addini. Ni kuma inda ya da zai bi a hana, wallahi haka ne. In ci ƙur'ani ba, fahimci sunna ba, layi sai ka ɗauka layin layi. Haka ne. Yanzu kaga duk Ibrahim ɗin nan yake gaya musu ciki, to amma ƙarshen a kashe shi, a ƙona shi tun anan ba. To amma da yake ginu akan barna da barna da barna da bata, kullum dama ƙarya da gaskiya. Taso gaskiya wani gu barna kafin gaskiya ta idan ta to ta bulla ta can, haka haka dai, haka dai. An buɗe masallaci, mutane suna ta tambaya maganan itikafi. Shi damuwansa ya zo ya yi itikafi ya ma tare a masallacin baki ɗaya. Yadda yanzu muke maganan nan, yanzu wani kuma yana bayan gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani damuwansa a bashi dama ya tare a masallacin gaba ɗaya, wani kuma na bayan gari, rabonsa da ya shigo gari ma shi ma ya manta. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya ce, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa yu'iduhu. Allah za su lura ba yadda Allah ke faran halitta, sannan bayan halittar ta mutu ta kuma shine zai farfadar da ita. Da ya mutu zai ta da shi ko bai ta da shi? To idan kana so ka ga misali, ka je ka ga yadda shuke-shuke suke gudana. Da a shuka ya tsiro, a girbe karmamin a cinye, a ba ma dabbobi su cinye. Wannan irin gobe kuma Allah sai sake farfado da shi, sai sake farfado da shi. Allah ce ba ku lura da yadda Allah ya samar da wannan tsarin? Allah ya ce inna zalika alallahi yasir, kuma hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah, ba wahala ba ne da shi, abu ne mai sauƙi a gun Allah. Wani kafiri ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, ya ɗauko ƙashi wadda an tattaka shi ya lalace. Sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗaga ƙashin fuskarsa, ya ce mishi, Ubangijinka zai wannan ƙashin? Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس السماوات والأرض على أن يخلق مثلهم وهو الخلاق.
Innama amruhu.
أمره إذا أن يقول له فيكون.
Ya ce, awalam insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce dan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga digon maniyi? Allah ya ce kuma sai yana kusuma da mu, muna magana yana karyatawa. Ka san martani sai Allah. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam ba zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga digon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abin da muka aiko na wahayi, muna cewa ya yi imani yana ƙaryatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da ƙashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to ya manta kansa. In za mu iya tada ƙashi, in ba za mu iya ba, Allah ya ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ta yi mota, wai motan ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa. Jama'a mun fahimta? Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce har yana buga misali, yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqahu, Allah ya ce manta kansa. Ka dubi dore doren da aka yi a jikinka, makale makalen da aka makala maka, kuma kowanne yana aiki. Ka duba kunnuwanka dukkan. To Allah ya ce kai baka kalli wannan ba, wadda ya kera ka kuma ka ce wai zai iya tada kashi. Ai kashin yinsa aka yi, abun da aka yi shi a gyara shi ya dawo, ai ya fi sauƙi akan a ce a ƙirƙiri sabo. To kai ƙirƙiran ka aka yi, shi kuma kashin yanzu an cinye naman ne kake maganan za a iya dawo da shi. Ƙala man yuhyil izama, Allah ya ce yana gaya mana waiwa zai iya rayar da wannan kashin wahiyar ramim, bayan ya rididdige an tattaka shi. Ƙul, Allah ya ce ka gaya mishi, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wadda yayi kashin da farko zai iya dawo da kashin. Allah ya ce ka gaya mishi haka. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma wadda ya kashin masani ne akan kowace halitta, ba ma kashin ba. Idan motar ka ta ɓaci, makanike ya buga ba a gano ba, electrician ya buga ba a gano ba, Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba? Eh, ya sani. Shine wa huwa bi kulli khalqin alim, kowace halitta Allah ce shi ya santa ciki da bai, kuma kayansa ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wadda ya kirkiran, Allah ne ya kirkire shi kafin ya kirkira. Ka san ai an san me ya kirkira. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ya ce wadda ya sanya muku wuta a jikin ɗanyar itaciya, fa idza antum minhu tuqidun, kuma gashi kuna kistawa. Yana daga cikin ƙwarewar Allah, wutar da suke ƙyastata a jikin ɗanyar bishiya ake gogawa wutan ya tashi. Allah ce to ni da na ajiye muku wuta a cikin ɗanyar bishiya. Jama'a mun fahimta? To Allah ce ku dinga lura da halittu. Ƙwaro ne wannan, irin ƙadandoniyan nan ne da ka gani, akwai wacce take tafiya akan kafafu sun kai 50, kuma kowanne tana taka shi. Inda kuma za a kama a zuge guda ɗaya a cikin kafafun, sai kaga tafiyan ya gagara. Shine wallazi qaddara fahada. Yadda kake zaunan nan, inda za a ce yanzu a ajiye ka a yi wata 3 abinci ana baka a baki, sai ka lalace, sai ka rame, sai ka yankwane.
Ɗabi'ar an ɗabi'antar ne da ka ɗauka ka sa a bakinka. Yanzu kawai a ce ka zauna, in za ka yi breakfast kawai ka dinga buɗe baki ana sa maka. Su kuma dabbobi sai ce su dinga sa bakin, su kuma in za a dinga buɗe bakin ana sa musu ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada. Bayan ya yi halittan kowa sai ya bashi tsari da zai gudanar da rayuwarsa. Daga inda aka saba tsarin shi ba punishment da kaga ake ba mutane punishment ba fa wai wani abu ne takamamme ba, a'a, yadda kawai Allah ya yi mutum a canza mishi kawai shikenan ya zan punishment. Inda za a ce zura ido kai ta kallo nan, in kai awa 1 sai ka ba da haƙuri. In mutum na tsaye kawai a ce yi haka ya zama punishment. Kawai yadda Allah ya yi shi kawai a canza mai fasalin, a ce daga hannu ɗaya haka, kafin awa 3 sai ya fara kuka, don ba haka aka yi shi ba. Haka ne, haka ne. To wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Malam, shi yasa malam, in baka yi Allah ba ai ka ji kunya wallahi malam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Allah sai ya ce qul siru fil ardi. Allah ya ce kuma ka ce musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku ɗan kewaya, fanzuru kaifa ba da al-khalqa. Allah ya ce ku ga yadda Allah ya fari halittu, ma'ana yadda Allah ya yi ƙirƙira. Allah ya ce ku je ku ga halittu, ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa ba da alkal, ku ga yadda Allah ya samar da halittu daban-daban, halittu daban-daban. Itatuwa ne, dabbobi ne, mutane ne, 'yan uwanka. Kowace fiska ka juya za ka ga ikon Allah cikin halittun Allah. Shi yasa a wani gu ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi. Allah ya ce me zai hana su yi yawo a bayan ƙasa, su kewaya? Allah ya ce su zagaya, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce za su samu zukata da za su dinga hankalta da shi. Ma'ana akwai ayoyi da bawa zai gani wadda zai ja hankalinsa zuwa ga kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Au adhanun yasma'una biha, ko kuma su samu kunnuwa da za su dinga ji da waɗannan kunnuwa. Fa innaha la ta'mal absar. Allah ya ce ba gani ne yake makancewa mutum ya ɗaiɗaice ba, walakin ta'amal qulubul latifi sudur. Basira in ta ɓace shine mutum ya taɓe. Shan taba ɓatan basira ne, wallahi ɓatan basira. To inda basirar mutum ta ɓace, Allah ya ce to ya zama makaho, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani ba. To Allah ya ce idan suka yi yawo a bayan ƙasa, in suka yi yawo a bayan ƙasa za su ɗauki izina. Za ka ga ayoyi daban-daban. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al arda.
في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin Ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su je su ga ƙarshen yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Wato man Nuru, inda mutanenmu suna amfani da irin waɗannan ayoyi, wallahi wani ko ba wadda zai mai faɗa zai ma kansa faɗa. Wato duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka a rayuwa kake so ka yi, to ka sani layin nan akwai magabatanka. To kafin ka shiga layin, ka ba ma kanka lokaci na bibiyan waɗannan da suka gabace ka a wannan layi. Za ka samu darasi ko ba za ka samu ba? Za ka samu. Kar ka shiga ma abun da ka tsaya. Akwai waɗanda a wannan layin su har sun yi ritaya. To ka je ka bibiyi rayuwarsu. Idan kin ce fim daki, kafin ki tafi harkan fim, akwai waɗanda tun shekara 30, 40 a Najeriya 'yan fim ne. Suna dirama, ana kuma kalla, maza da mata. Yanzu ki je ki binciki tarihinsu. Ki je ki binciki tarihinsu, ina wane, yaya ya ƙare, ina wane, yaya ya ƙare, ina wane, yaya ya ƙare. Idan caca ne, suna nan, 'yan cacan nan fa har tim tim suke da shi. Idan maza za ki bi, to akwai gogaggun karuwan da aka yi shekara da shekaru da suka wuce, duk ki je ki bi tarihinsu. Haka ne? To abin da Allah kenan ke ankararwa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Ko aikin rashin arziki. Ka dama ka dinga walaƙanta. Ka karɓi kuɗin wannan, ka daki wannan, wannan tsallen kwaɗo. Layin da kake kai yanzu akwai wadda sun yi ritaya, hira da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To inda muna ɗaukan irin waɗannan misalsalu muna sa su a ma'aunanmu, haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Duk ka je ka bi, duk ka je ka bi. Idan kuɗi ne, ka bi dukkan jihohinmu na arewan nan. Idan aka ce masu kuɗi, gidan masu kuɗi na Bauchi shekara 30, 40 da ya wuce, yanzu ba su da alaƙa da kuɗi. Yanzu kuɗin ya koma wani gida. Ka je ka Gombe, masu kuɗi a Gomben shekara 30, 40 yau ba su ba ne masu kuɗin jihar. Haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza. To waɗannan da yau su ne masu kuɗin, su za su yi tabbata su ne masu kuɗin? To idan ka samu kuɗin, ka samu damar, ka yi ƙoƙari ka gina waɗanda za ka gina. Kar ka ce kawai daga kai sai 'ya'yanka ne za ku mori kuɗin, gobe kuɗin zai bar gidanku. Duk waɗannan misalsalu ne. Akwai waɗanda da suka yi kuɗin, suka riƙa a kuɗin, sun gagara ɗaukan hidiman al'umma. Ƙungiyoyin ƙwallon kafa suka samar, su suke ɗaukan nauyin ƙungiyoyin ƙwallon da albashin 'yan ƙwallon a dukiyarsu. Yanzu yau babu dukiyar. Duk anguwar da suka zauna kuma ba za ka nuna mutum ɗaya da ya zama su ne sanadiyyar ɗaga shi ko a harkar kasuwa ba. Akwai abin ɗaukan izina ko babu? Akwai. Saboda haka 'yan kasuwa ne za ka je ka samu mutum, dukansu 'yan kasuwa ne, ba da ka samu wani ne ya tasa su a gaba, ya tallafe su, ya ɗaga su ba. Duk harkar kasuwan ya gama, daga shi sai 'ya'yansa. Jama'a mun gane? Wani zai ɗauki yaro, yaron ya mai hidima na tsawon shekara da shekaru, sai an zo dab da yaye yaron sai ya ƙirƙiri wani abu, sai su yi faɗa, sai ya kore shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. ‘Ya'yansan kuma banda satan dukiyan ba abin da suke yi. Masu nema mishi kuɗin daban, masu satan kuɗin daban.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To malam, duk waɗannan Allah na jan hankalinmu ne mu ɗauke su a matsayin izina. Kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce su waɗancan sun fi mutanenka ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki. Wa atharul arda, sun bincike ƙasa, duk abin da ake nema na ma'adanai sun bincika. Wa amaruha, sun ciyar da duniya gaba, akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, suka ƙaryata su, suka karkashe na kashewa. Allah ya halakar da su. Fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Amma dai ka sani akwai iyaka, akwai iyaka. Duk abin da ka ganin nan akwai iyaka. Annabi ya ce Allah bai taɓa ɗaga wani abu ba a bayan ƙasa face ya sauke shi. Ko makanike ne kaji ana yayinsa, sai wani garejin wani, akwai lokacin da zai lafa wani kuma ya taso. To lokacin da kake da damar ka yi aiki da damar. Lokacin da kake da damar ka yi amfani da damar. Amma lokaci zai zo, lokaci zai zo. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan 'ya'ya 50 ka haifa, in kai baka ga ƙarshen 'ya'yankan ba, akwai randa za a kabbarta sallan gawa akan ɗan autanka. Wannan sallan kuma daga kansa duk 'ya'yanka su ma sun ƙare a duniya. In ma kai baka gani ba, akwai mai gane maka. In ma baka gani ba, akwai mai gane maka. Zai zo ya ƙare. To duk lokacin da ka samu dama, kujeran mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, ilimi ne, duk lokacin da ka samu dama, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar wadda za ka ci gaba da amfanar ta koda bayan ka mutu. Koda bayan ka mutu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kul siru fil ardi, ka ce ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana ko fanzuru kaifa ba da alkhalq, ga yadda Allah ya fari halitta, yadda Allah ya yi ƙere-ƙere, ya yi ƙirƙire-ƙirƙire daban-daban. A yau ɗin nan akwai dabbar da za ka ganta ko ƙwaron da za ka gani yau ka fara ganin ta, tun da kake baka taɓa ganin ta ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To duka wannan ɗaukan izina ne, ɗaukan izina ne, duka wannan ɗaukan izina ne, wa'azi ne a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace, a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace. Allah ya ce thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah shine mai farfadarwa ya tasar a karo na ƙarshe. Ma'ana bayan an yi rayuwa, bayan an gama rayuwa, Allah ne kuma zai farfado da kowa. Thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah zai tada bayi a tayarwa na gaba. Duka za mu mutu, kuma dukanmu za a tada mu. Wannan tashi da za a yi, a nan ake rayuwa madawwamiya. Wannan rayuwar wurare da yawa Allah na kiranta mata, shine taɓa kalashi. Idan ka ci abinci yanzu, an jima sai ka ƙara. In baka ƙara ba, ba zai yiwu ba. In ka sha ruwa, an jima sai ka ƙara. In baka ƙara ba, ba zai yiwu ba. In ka ci kaza, ba za ka ci gaba da jin daɗin kazan ba. In ka cinye shi kenan, kana buƙata kuma sai ka sake nemowa. To kaga akwai wahala a ciki. To amma in ka je lahira, ukuluha da'imun wa zilluha, abincin aljanna tutur ne shi, ba za a ce kuma ka je ka nemo ba. Inuwar ta hutu tutur ne, kuma ba za a ce maka ba cefa ne ba.
Amin, insha Allah muna da rabo. Eh, insha Allah muna da rabo. Duk abinda zaka samu a aljanna tutur ne. Duk abinda zaka samu a aljanna tutur ne. Wancan kuma horarre ne, horarre ne, ba irin na duniya ba. Na duniya yanzu za ka iya ka sayi lemo da kudinka kana sha ya shaƙe ka. Za ka iya ka sayi mota da kudinka ta yi ta tambul da kai. To a aljanna ba ta isa ta juya da kai ba, saboda ita an hore ta ta ma da'a. Amma kajin duniya ba ce su ma da'a ba. Ruwa da za ka sha a duniya ba ce ma da'a ba. Za ka sha ya shaƙe ka, ya kware ka, ka ga yana fitowa ta hancinka, kuma sai ka samu waje ka huta. To idan a aljanna ne, ruwan bai isa ya shaƙe ka ba. Saboda me yasa? Horarre ne, an tsara shi ne ya maka yadda kake so, ya maka yadda kake so, insha Allah. Insha Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa wanda ya ɓata lokacinsa wajen neman wannan na duniya, amma ya yi sakaci da lokacin neman wancan, to asalin gaɓo kenan. Allah malam. Wannan dai da ba dawwamamme ba ne. Saboda haka yanzu kana da abinci a gidanka, in ya kare sai ka sake fita. Baka isa ka kawo buhun shinkafa ka ce ukuluha da'im ba, sai ka sake fita. To wannan ma ka mishi zufa, balle wancan, balle wancan da baya karewa. Komai na aljanna, komai na aljanna dawwamamme ne. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah na azabtar da wanda ya ga dama bisa adalci nashi, yayi rahama ma wanda ya ga dama bisa rahama tashi. Doka ce aka saka, kar ka yi sai kai. Shikenan, in an ya ga dama sai ya ma hukunci daidai da laifinka, in ya ga dama sai ya ce wuce ka tafi abunka. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Duka a ce ku wuce ku tafi abu. Akwai shine ma'anar hisaban yasira. A filin alkiyama akwai wadda Allah zai kira shi ya zo, a zo da shi ya buɗe mai littafinsa. Ba wadda yake ganin abin da yake faru. Ce mishi wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai ce Allah na yi. Kuma lokaci kaza ka zo kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai ce Allah na yi. Duka a jero mishi, ce Allah na yi. Ya ce to kaga waɗannan abubuwa babu wadda ya san kai, ka wuce ka tafi. Duk haka da amana insha Allah. To akwai wadda ya sai ce ka dawo ne? Nura, akwai wadda ya sai ce ka dawo ne? Babu, babu, babu. Akwai kuma waɗanda kafin a fara hisabin ma an yi gaba da su zuwa aljanna. Su ne waɗanda su babu hisabi babu azaba. Allah ya sa muna cikinsu. Insha Allah. Allah zai ce a wuce da su. Kafin a zo a tsaye da hisabi zai ce to a je dukkan waɗannan jinsin a wuce da su.
إن الذين الحسنى أولئك عنها مبعدون.
La yasma'una hasisaha.
يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت
Ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda tanadi na alkhairi da muka shirya musu ya gabata, masu rabo ne, masu rabo ne. Mun riga mun shirya musu, mun gabatar da cewa su rabautattu ne. Ula'ika anha mubadun. Allah ce al'amarin wuta da rikicinta suna masu nesantanta. La yasma'una hasisaha. Allah ce ko ɗuriyarta ba za su ji. Amin. Ko ɗuriyarta ba za su ji. La yasma'una hasisa. Innal ladhina sabaqa lahum minnal husna. Allah ce kalmar rabauta ya tabbata gare mu a kansu. Allah ce to su sun yi nesa da wuta. Ɗuriyarta Allah ce ba za su ji. Ɗuriyarta ba za su ji. Insha Allah. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, ya yi rahama ma wanda ya ga dama. Wai ilaihi tuqlabun, amma dai zuwa gare shi duk za a juyar da ku baki ɗaya bayi. Duk wannan ragabzar da ake yi duk za a je a haɗu a gaban Allah. Za a je a haɗu a gaban Allah. Amin. Duka za mu je mu haɗu a gaban Allah. Eh, za a je a haɗu a gaban Allah. Da katil wal maktul, wadda ya yi kidnapping wani ya riƙe shi, da shi da wadda ya yi kidnapping ɗinsa da su haɗu a gaban Allah. Eh, duka da a haɗu. Wa ilaihi tuqlabun. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce kuma ku ba masu gagaran Allah ba ne a sama ko a ƙasa. Ku buwaye shi, wai ka gagara? A'a, kawai dai wa'azi ake maka. In nasha nunazzil alaihim ayatan.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce in nasha, in mun ga dama, wato muna so a bi mu dole, in ji Allah, mutum ya zama ustazun dole. Nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Allah ya ce sai mu ɗan rikita sama. Eh, mu sauko da wata aya daga sama, wani jaje-jaje, wani akwai wanda ya sai kunna sigari. Shi Allah yana so ne ka bi shi ai son kanka, ka bi shi ka yi da'a, ba tilasta ka aka yi ba. Amma in ana so ka bi shi dole, ai da ka biyu, da ka biyu. In nasha'u nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, haka ne ko? Allah ce in mun so sai mu saukar da wata aya daga sama, saman sai ta hargitse, ba wadda ya isa je ya bacci. Kaga tarawihi till down kenan. Eh, to amma sai ya baka dama, kai ma aka baka mashi'a. Saboda ka duk wanda ka gan shi da gemu, ganin damansa ne ya bar gemu. Yanzu in naje nace aske, ba zai asku ba ne? Zai asku. Saboda ka wanda ya aske shi ma ganin damansa, wanda ya bari shi ma ganin damansa. To Allah yana so ya ga waye zai mishi da'a, sai ya ce a bari, sai ya ga waye zai bari, waye zai yi. Amma duka biyu zai baka daman a yi da a bari. Zai baka daman a yi da a bari, sai ya ce to ka yi, ko kuma ya ce ka bari. Jama'a mun fahimta? Eh, amin, amin. Neman taimakon Allah ake. Eh, shi kansa da'an ka dinga neman taimakonsa ya taimake ka akan da'a. Guje masabon, ka dinga neman taimakonsa ya taimake ka akan guje masabon. Duka biyun kuma baka isa ka mishi dole ba. Baka isa ka mishi dole ba. Eh, baka isa ka mishi dole ba. Allah ya samu dace. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ku ɗin nan ba masu gagaran Allah ba ne a sama, a ƙasa, wala fis sama, haka nan a sama. Ku da kuke ƙasa, Allah ce ba za ku iya gagaran Allah ba. Mala'ikun da suke sama, Allah ce ba za su iya gagaran Allah ba.
Jama'a, mun fahimta? Ai ko mutane yan uwanka ka gani, ka san duk abin da kake sai dai a barka. A cikin ku kuya kuma akwai masu maganinka. Haka ne. Duk rashin kunyanka, yanzu haka akwai wadda suna wajen training. Training din kuma dama yadda za su yi maganinka ne. Ana training 'yan sanda da sojoji da mopol don su yi fada da aljanu ne? Ba don maganin maraji ba ne? Haka ne. Eh, to duk yadda ka zan maras ji, to akwai wadda kuma shi course da ya yi shine maganin rashin jinka. Ba shi kenan ba? To Allah ce ba za ku gagara ba a ƙasa, ba za ku gagara ba a sama. Ko ba za ku gagara ba a ƙasa, wadda suke sama ma ba za su gagara ba a sama. Ai ba mai buwayan Allah. To ko da ku ya kunku ne, ko da ku ya kunku ne, ba za ka iya buwayan bayi 'yan uwanka ba. Eh, la ya'juzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da ke iya gagaran Allah. Ka san da yawan mutane idan ana karanta ayoyi da suke magana akan bin dokokin Allah, wato ayoyin da suke magana akan abi dokokin Allah, ko hadisai da suke magana akan abi dokoki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sai ya dinga ganin kamar wata maslaha ce daban. Wannan ke sa mutane suna jinkirtawa. Duk waɗannan dokoki da ka gani an samar da su ne don maslahar. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Duka waɗannan dokoki Allah ba ya saukar da su ne don wani ya wahala ko kuma wani ya shiga halin kakanikayi ko kuma wani ya zama marar rabo ba. Yanzu ba an hana sata ba? An hana ƙwace ba? Ka zauna ka yi nazari. Idan da Allah ya halatta ƙwace, ƙwace ya halatta, wadda za su ma ƙwace sun fi yawa akan wadda kai da ka iya musu ƙwace. Ashe kaga da aka hana ƙwace ba an taimake ka ne. Wadda da su danne ka su ƙwace kayanka, adadin su yafi yawa akan wadda kai da ka iya musu ƙwace. To sai aka hana. To kaga hanawan kai ma akwai amfaninka. To wadda bai gane ba sai ya ɗauka hanin kaman wani tarnaki ne. A'a, kai ma an kawo dokar ne don ka zauna lafiya, don ka zauna lafiya. Allah ya ce, wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kuma ba ku da shi koma bayan Allah min waliyin, wani masoyi, wani majibanci, wala nasir, ko mataimaki da zai iya taimakan ku. Idan kuka saba ma Allah, kuka kafirce ma Allah, to wa malakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah, min waliyin, na wani waliyi, masoyi ko majibancinku, wala nasir, ko wani mataimaki da zai zo ya tsaya a gaban Allah ya ce ba za a azabtar da ku ba. Allah ce ku sani babu. To sai Allah ya ce,
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce, wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun kafirce ma ayoyin Allah, sannan sun kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun ce ƙarya ne, babu wani maganar tashin alƙiyama. Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannel da durmuƙel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta? Kawai a ce in ya tafi ya tafi kenan, babu wani abu. Haba malam, ai an sha da jama'a.
Sosai. Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Za a dawo a sake lale, za a sake.
Allahu Akbar.
Haka.
Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha? Ha ba mala. A ai ba zai yi, ai ba zai yi, a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka in lafiyayye ne, abin da ke faruwa wallahi kasan za a sake dawo, za a dawo. Wani hakkinsa a jihar, hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyare, a walakance, kuma a ce ta sha? Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai ma talakan ƙasan a ce ya samu ilimi, talakan ƙasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan ƙasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan ƙasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai ta sha? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai, komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wane. Balle kai da wane. Amin. Da a sake, za a tashi, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayan za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare da mata da yara duka suka kunna mata wuta, haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan tasha? In an yi magana su ce su ma an taba su, wa'annan su suka taba ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shine ya taba ku? A musulunci ya halatta wani ya taba ka, ka je ka taba wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gane? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl.
النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Saboda haka idan da ɗa, Allah ya sauwake, zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin, wadda suka muku laifin daban, wa'inda kuke kai hari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban ne, amma dai mutuwan ɗaya ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, za a tashi, wallahi da a tashi, wallahi da a tashi, da a tashi. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, ula'ika ya isu min rahamati. Allah ce waɗannan su ne masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wadda yake ji ma kansa cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, kaga ai ya sai da aljannarsa. Shi dama ba shi ma da fatar zai samu rahamar Allah. Kaga kuma za a tashi. Ai yana daga cikin tabbas ka gane za a tashi, ka dubi abin da yake faruwa a cikin mafarki. Mutum ne yadda yanzu muke zaune a cikin masallacin nan, inda wani zai koma gefe ya kwanta sai ya fara mafarki. Gashi yana tafiya, ya je waje kaza, ya haɗu da wani, wani abin tsoro ya biyo shi, yana gudu, kuma haka zai tashi ka gan shi a firgice.
Idan kuma ka kalle shi ka ga alaman firgitan a tattare da shi, to wannan baccin wasa ma wani abu ya faru ya bi jikinka, balle baccin gaske. In dai a bacci za ka ga abubuwa na faruwa na firgici, ka tashi kuma ka damu da abun da ya firgita ka a mafarkin, to bari in ka tafi gaba ɗaya. Wannan ai flashing ne kawai. Kyam za a zaunar da kai. Annabi ya ce wallahi kuna sa mutum a kabari, kafin a watse a bar makabartan za a zaunar da shi. Za a zaunar da shi. Annabi ya ce wadda suka bisne shi, wadda suka rako shi makabarta aka bisne shi, annabi ya ce yana jin takun tafiyansu, yana ji, za a zaunar da shi. To an fara kenan, an fara kenan. Allah ya ce ula'ika ya isu min rahmati, waɗannan su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamata, wa ula'ika lahum azabun alim, kuma waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. To Allah ya samu dace, sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.